أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci tare da ku a cikin wannan feji mai albarka, Mu'assasatu Al-Anwaril Muhammadiyya, wanda karatun yana zuwa mana ne a ƙarƙashin wannan feji daga Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya. Yau cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki, saboda lokacin da muke ciki, muna so ne a cikin ɗan gajeren zango mu tattauna da 'yan uwa dangane da abin da ya shafi muhimmancin waɗannan kwanaki masu albarka da muke ciki, waɗanda su ne kwanaki 10 na farkon wannan wata na Zulhajji. Allah da ƙaddarawansa, Allah ya kawo mu, ya zagayo da mu cikin wannan shekara, kuma waɗannan kwanaki, kwanaki ne da ya kamata alfarman da suke ciki, da yake cikinsu, mu yi ƙoƙari ya zamo mun tattauna su da 'yan uwa, wataƙila ko da mutum ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarar daga abin da muka faɗa, insha Allahu ta'ala zai zamo Allah ya amfanar da mu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: "Inna iddatash shuhuri indallahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Lallai ƙididdigen watanni a wajen Allah Maɗaukakin Sarki su ne watanni ƙwaya 12, kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah, waɗanda a cikin waɗannan watanni ƙwaya 12 Allah Maɗaukakin Sarki ya ce akwai guda huɗu waɗanda suke masu alfarma. Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya ware su, ya ce waɗannan watanni masu alfarma ne. To waɗannan masu alfarma su ne Zulƙa'ada da Zulhajji da Almuharram, sai kuma ka tsallaka can sai ka tafi watan Rajab. To yau Allah da ƙaddarawansa a wannan program ɗin da muke gabatarwa muna yin sa ne a cikin ɗaya daga cikin waɗannan watanni masu alfarma, wanda shine watan Zulhajji. Kuma wannan wata a cikin watanni masu alfarma guda huɗu da Allah ya faɗa, gaba ɗaya wannan wata ɗin ya fi su dukkansu alfarma. Sa'annan kuma bugu da ƙari, waɗannan kwanaki da muke ciki, kwanakin 10 nan na farko a cikin watannin shi, a cikin wata Zulhajji ɗin, waɗannan kwanaki 10 na farko sun fi kowaɗansu kwanaki daraja a cikin wata Zulhajji ɗin. Shi ne ma ya sa Allah Maɗaukakin Sarki, za ka ji Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani har rantsuwa yake yi da su, yake cewa: "Wal fajri wa layalil ashir." Allah Maɗaukakin Sarki yana yin rantsuwa da waɗannan kwanaki ƙwaya 10 na cikin wannan wata mai albarka. To wanda dalilin da ya sa wannan wata ya samu wannan daraja dai na farko abu biyu ne. Na farko shine zaɓin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya zaɓi watan haka nan bisa san ransa, ya ware shi, ya bashi matsayi domin a cikinsa ne ake yin aikin hajji. Sa'annan abu na biyu kuma shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce da aka rawaito daga gurin Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin, yake cewa, in ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama: "Ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam." Yace babu wasu yini, babu wasu kwanaki wanda aiki na ƙwarai a cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya fi son wannan aiki ɗin kamar a cikin waɗannan kwanaki. Yana nufin waɗannan kwanaki 10 da muke ciki. Sahabbai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce: "Ya Rasulullahi, walal jihadu fi sabilillah? Ya manzo Allah, ko da mutum jihadi ya tafi dan ɗaukaka addinin Allah?" Mun dai san girman jihadi a addinin Musulunci. Manzo Allah ya ce: "Walal jihadu fi sabilillah?" Kai ko da jihadi ne don ɗaukaka addinin Allah, bai kai ka yi aiki nagari a cikin waɗannan kwanaki ba, sai dai in an samu sharaɗi ɗaya. Shine manzo Allah ya ce, sharaɗin shine sai dai mutumin da ya fita da ransa da dukiyansa wajen yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, dukiyar bata dawo ba, ran nashi bai dawo ba, ma'ana shi ma bai dawo gida ba, ya ba da dukiyansa, ya ba da ranshi gaba ɗaya. To shine abin da za a iya cewa ya kai ko ya fi aiki kyakkyawa a cikin waɗannan watanni a wato lada. Sa'annan a cikin ruwaya ta Abdullahi, hadisin wannan the same hadisi wanda Abdullahi aka rawaito daga gurin Sayyidina Abdullahi dan Umar, Abu Dawud ya ƙara da cewa daga cikin ababen da ake so, dan addinin Musulunci baya gaya maka abu kawai a barka haka nan.
Za a gaya maka in ma aikin alkhairi ne, ta yaya za ka bi ka yi, kuma menene za ka yi. So a cikin hadisin nan, wato Abu Dawud ya ƙara hadisin Abdullahi dan Umar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa fa aksiru fihinna min at-tahlili wat takbiri wa zikrillahi ta'ala, wa inna siyama yawmin minha yuqdalu bi siyami sanatin, wal amalu salihu fihinna yudha'afu bi 700 dhi'fin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai ku yawaita yawan ainihin wato zikiri, ku yawaita yawan yin hailala, la ilaha illallah, ku kuma yawaita yawan yin takbirat, Allahu akbar, ku kuma yawaita zikirin Allah madaukakin sarki da karatun Alkur'ani kenan da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace kuma manzo Allah kai ya ce kai azumin kwana ɗaya a cikin waɗannan kwanaki yana daidai da kai azumi na nafila tsawon shekara guda. Sannan kuma manzo Allah ya ce duk wani aikin alkhairi ƙwaya ɗaya da kai, ka isar da wannan saƙo cewa na ji wani almajiri a midiya yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi abu kaza, ka gaya wa wani kamar yadda muka faɗa ɗin nan, kai ma Allah maɗaukakin sarki zai rubuta maka ladan abun ƙwaya ɗaya, maimakon a yanka maka lada 10 kamar yadda ake yi a normal kwanaki. Man amila sa'a, in mutum yayi aiki ɗaya kyakkyawa a bashi lada 10, to ba lada 10 za a baka ba. Idan ka isar da wannan saƙo ko da ga mutum ɗaya ne kacal, Allah maɗaukakin sarki zai ninka maka ladan zuwa kashi 700, ninki 700. So wannan alfarmar waɗannan kwanaki kenan. To har yanzu a cikin su kwanaki ɗin akwai lubbin lubbi. Lubbin lubbi shine wato ranan Arfa ɗin nan. Ranan Arfa shine ranar yinin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa mana cewa a cikin wani hadisi yake cewa ku yi aure ku haifafa domin zan yi alfaharin yawan al'umma da ku a ranar alkiyama. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan rana ta Arfa ɗin tana ɗaya daga cikin ranaku da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kallon gabas ya kalli yamma ya yi wa Allah godiya. Tun fa yana da rai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa Allah godiya akan irin arzikin al'ummar da Allah ya bashi, wanda a wancan lokaci al'ummar musulmai gaba ɗaya abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ya bari na sahabbai ba su ƙara akan sama da mutum 100,000 ba kamar yadda malamai suke faɗa. To yanzu ka imagine irin farin cikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, irin murnar da yake yi, irin alfaharin da yake yi da mu a ranar Arfa irin wannan lokaci. A rana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cikin hadisansa annabawan Allah suna kawo masa ziyara. Haka nan kawai ranar Arfa wata rana aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana murmushi yana farin ciki. Aka tambaye shi ya ce yanzu na ga Annabi Yunus ya kawo ziyara, yanzu na ga Annabi Musa ya zo ya wuce akan doki, Annabi sallallahu alaihi wasallama. So imagine irin wannan lokaci, yanda zaka ribace shi shine mu yi ƙoƙari a wannan rana ta Arfa ɗin ka tabbatar ka yi wata kammiya, wani adadi mai girma na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin ya zamo bayan ƙarin alfaharin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi da kai, kai ma ka sama wa kanka wata kujerar zama a kusa da shi sallallahu alaihi wasallama. So wannan abu ne mai kyau. Sa'annan abu na gaba, Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana faɗa yana cewa wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ku rinka ambaton Allah cikin wasu kwanaki ƙididdigaggu. Babu saɓani a tsakanin malamai cewa kwanaki ƙididdigaggu ɗin nan su ne kwanaki wato ayyamu tashriqi ko kuma ayyamu mina ko ayyamu ramil jimar, duk wanda ka faɗa sunansu ne. Kwanaki waɗannan kwanaki guda huɗu kenan, daga ranan lahiya da washe garin ranar lahiya da washe garin washe gari da washe garin washe gari, kwana uku bayan lahiya. Waɗannan su ne ayyamu tashriqi, kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa kwanakin cin abinci ne da shan ruwa da farin ciki da juna. To waɗannan kwanaki Allah maɗaukakin sarki yayi umarni da a rinƙa yin zikirin Allah a cikinsa. To shi wannan zikiri malaman fiqihu sun yi tambaya cewa to wannan malamai suna ana tambaya cewa shin wannan ambato ɗin da Allah ya ce a yi, shin ya taƙaita akan iya waɗanda ‘yan uwa musulmai da suka tafi aikin hajji ne, ko kuwa dukkanin musulmai ne baki ɗaya? To zancen da ya fi shahara a tsakanin sahabbai da tabi'ai da manyan malamai mabiya su ne shine cewa Wannan zikiri da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi da ambatonsa, to ba wai akan su sahabbai kaɗai, wato mahajjata kaɗai ya taƙaita ba, har mu ma da Allah bai ƙaddari cewa mun tafi aikin hajjin ba, a duk inda muke, a duk inda musulmi yake a duniya, to wannan aiki ne da shi ma yana kan shi, zai yi shi, zai rinƙa yin nau'e-nau'e na zikirai ɗin kamar yanda malamai suka ambata. Kuma wannan zikirai da ake so a rinƙa yi, an fi so a yawaita yawan yin kabbarori, a yawaita faɗan Allahu Akbar da la ilaha illallahu da dai sauransu. Sa'annan kuma malaman fiƙihu suna bayani akan cewa an samu kaman saɓani gurin cewa to su wannan kabbarori ɗin idan duka musulmai ne ma za su yi, to shin mata za su yi waɗannan kabbarori ɗin a wajen sallah? Saboda ‘yan uwa a yi ƙoƙari wajen isarwa, shin mata za su yi waɗannan kabbarori wajen sallah? To abin da yake ya zo a cikin Muktasarul Khalil, a mazhaba ta Imam Malik kenan, a Muktasar na Al-Khalil yana cewa wala yukabbiru nisa'u dubura as-salawati, su mata ba za su yi kabbara ba a gurbin kowace sallah. To amma gaskiyar magana, zancen da ya fi shahara, kamar yadda Ibn al-Qasim ya kawo a cikin Mudawwana ta shi ma a mazhaban Imam Malik, shine tun da yake babu bambanci tsakanin namiji da mace wajen yin ihrami wajen aikin hajji, to ba za a samu bambanci wajen yin kabbaran nan ba. Saboda haka mata za su yi, maza ma za su yi, kamar yanda yake ya lizimci maza, to haka nan ma su ma kuma mata ya lizimce su. Wannan kenan, saboda haka za su yi kabbara ɗin a gurbin kowace sallah. To har yanzu akwai magana ta masu fiƙihu da ake tambaya cewa to menene hukunci, abinda yana ɗaya daga cikin ababen da suka sa muka ce bari mu yi karatu ɗin, cewa menene hukunci idan mutum ya manta bai yi waɗannan takbirat ɗin ba, musamman tun daga shi umarni ne na Allah, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To shi wannan irin umarni ba umarni ne da yake nuna wajibci ba a shari'ance. Ibnul Jallabi yana cewa wanda ya manta da wannan kabbara ɗin bai yi ba, idan yana kusa da masallaci ya tuna, au ai ban yi wannan kabbara ɗin ba, to ya zauna ya sake yin kabbara ɗin. Idan kuma ya yi nisa, to babu komai a kan shi. In ji Imamu Malik, kamar yadda ya zo a cikin Muktasar dai har yanzu, yake cewa mutum zai kabbara idan yana wajen zamansa, amma idan har ya tashi ya bar wajen zaman nashi, babu laifi a kan shi. Har yanzu bayani ya zo a cikin Mudawwana. Imamu Malik ya ce idan limamin mutane da ya ja su sallah ya zamo ya manta bai yi wannan kabbara ɗin ba, idan ya tuna a kusa ya zauna ya yi, idan kuma bai tuna ba har ya tashi ya tafi, to idan su mutanen suna zaune a waje ɗin babu laifi, su za su iya yin kabbaran tare da cewa shi limamin bai yi ba, tunda aiki ne na alkhairi, za ka iya cewa kansu ne za su yi wa. To wannan kenan. Sa'an nan har yanzu malamai sun yi saɓani a game da cewa wani lokaci ne da wani lokaci za a fara kabbara ɗin, kuma da wani lokaci za a ajiye waɗannan kabarbari ɗin da za a yi. Za mu yi bayanin nau'in kabbarori ɗin su ma, amma malamai suna da saɓani. Na ce malamai, ina nufin tun daga malaman da suke cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayanin da ya zo daga gurin Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin shine mutum zai fara yin kabbaran nan ne daga asuba. In an yi sallan asuba na ranan Arafa, za ka fara yin wannan kabbara ɗin. Za kuma ka ci gaba da yin waɗannan kabbarori har sai an yi sallar la'asar ta ranan da aka zamo ranan ƙarshe daga cikin ayyamu tashrik, ranan da aka gama kwanakin lahiya ɗin nan, kwana ɗaya, biyu, uku bayan lahiya. To za ka yi ta yin waɗannan kabbarori har sai za ka fara daga bayan sallan asuba na ranar Arfa, za kuma ka ci gaba da yi har sai an yi sallar la'asar ta rana na uku, akhiru ayyami tashriki kenan, bayan an yi sallar lahiya, bayan an yi yanka. Wannan abin da Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin suka tafi akai kenan. Shi kuma Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin yana da nashi ra'ayin, wanda akan wannan ra'ayin ne Imamu Abu Hanifa ya tafi, shine cewa za ka fara kabbaran nan ne daga safiyar ranar Arfa, ba bayan sallan asuba ba, daga safiyar ranar Arfa, kuma za ka yi ne kawai idan zuwa wato sallar la'asar na ranar lahiya ɗin, ranar da aka yi yanka. Idan an yi wannan an gama. To amma shi a nan Abu Hanifa ɗin ya samu, wato sun saba da Imamu Malik da Imamu Shafi'i. Dan abin da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi a kai dangane da lokuta na yin waɗannan kabarbari shine lokutan da za a yi waɗannan kabbarori according to Imamu Malik da Imamu Shafi'i shine za a yi su ne bayan sallan azahar na ranar lahiya. That means kamar yadda muke yawanci a nan kenan, bayan sallan azahar na ranar lahiya. Idan ka yi wannan bayan sallar la'asar a azahar, afwan, na ranar lahiya, to za ka ci gaba da yi shi kuma har sai an yi sallar asuba na akhiru ayyami tashriqi, na rana na ƙarshe, kwana na uku bayan an yi sallar lahiya ɗin nan. Kwana na uku bayan an yi sallar lahiya, na in an yi sallar asuba na wannan rana, shikenan sai ya zamo ka kammala. So waɗannan su ne maganganun malamai dangane da lokacin, amma mu dai mun fi a raja'a da ra'ayin Imamu Malik ɗin ta nan yankunan, shine abin da aka fi ɗabbaƙawa. Ana farawa bayan sallan azahar na ranan yanka ɗin in aka yi lahiya, sannan kuma ana dainawa bayan an yi sallan asuba na ranan ƙarshe daga cikin ayyamu tashriqi, wato bayan an gama kwanakin yanka ɗin gaba ɗaya. Wannan shine abin da Imamu Malik da Imamu Shafi'i suka tafi akai, kuma shine ra'ayin Sayyiduna Abdullahi bin Umar, kuma a wani faɗin wannan still ra'ayi ne na Sayyiduna Abdullahi bin Abbasin radiyallahu ta'ala anhu. Wannan dangane da lokaci da ya kamata mutum ya yi waɗannan kabarbari kenan. Sa'an nan kuma malamai, kamar yadda muka faɗa, shi yasa muka yi wa shirin suna Maganganun Malamai. Wataƙila kusan mun ji malamai sun yi maganganu da yawa kai, amma maganganun yawanci ana faɗa maka iya wato ainihin alfarma da darajan da falala na su waɗannan kwanaki. Shi yasa da ƴan uwa suka ɗan yi ta yin tambayoyi, sai muka ga to gwanda mu warware musu maganganun malamai akai ɗan gwargwadon namu fahimta. To a nan malamai mun yi muku bayanin falalan, mun yi muku bayanin ainihin yanayin azkar ɗin da za a yi. To malamai sun yi saɓani akan nau'in shi wannan kabbarori ɗin da ake yi, domin daga cikin ababen da aka fi so a yi ɗin shine a yawaita kabbarori. To su nau'in kabbarorin da za a yi, malamai magabata sun yi ainihin saɓani akan lafazin takbiri ɗin. Abin da yake tafiya, akwai hadisi, akwai wato akwai maganar da Ziyadu bin Ziyadin ya rawaito daga gurin Imamu Malikin radiyallahu anhu, yana cewa mutum zai yi kabbarori sau uku a gurbin kowace sallah. Zai ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bayan ya faɗi haka sai ya ce la ilaha illallahu wallahu akbaru walillahi alhamd. Haka wannan bayani ya zo a cikin Mudawwana. So idan ka yi wannan, ka yi daidai. Sa'annan kuma banda wannan, har yanzu akwai bayani da ya zo daga a cikin Muktasarul Imam Khalil daga wajen ainihin wato Imamu Malik ɗin har yanzu, yanda lafazin wannan kabbara ɗin, wanda wannan da za mu faɗa yanzu kusan shine aka fi yin amfani da shi ko ina. Wannan lafazi shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Wannan shine siga, kusan ita ce sigar da aka fi yawaita amfani da ita kowane lokaci. To wannan idan mu wanda duk muka ɗauka ɗin, ko dai mai kabbara uku ɗin na farko ko mai kabbara biyu ɗin na farko, duka ya zo a cikin maganganun malamai. Amfanin wato da ya sa muka kawo wa 'yan uwa maganganun malamai da kashe-kashen maganganunsu akan wannan al'amura ɗin shine kada ya zamo, saboda aiki ne na falala, ba aiki ne da yinsa ya zama wajibi ba, ballantana idan wani bai yi ba ka bashi laifi. Aiki ne na falala kawai. A sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Ku rinka yin rige-rige wajen neman gafara na rahamar Ubangijinku. So ana so duk mutum da yake mutum musulmi, duk lokacin da aka ce maka wani abu ne na falala, musamman abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka certificate akai, shine mai rabawa, kuma ya ce maka idan har kayi aiki a cikin wannan watanni, musamman cikin waɗannan kwanaki ɗin, ya fi alfarma. To kaga idan har manzo Allah ya baka lasisi, to babu buƙatan ka tsaya kuma kana neman ƙarin bayani a wajen wani. Saboda haka dalilin da yasa muke kawo muku maganganun malamai da saɓawansu a kai, saboda kada ka ga wani ya aikata ya zamo ka jefe shi da wata magana, ko kuma ya zamo ya aikata ka ɗauka cewa ya yi laifi ne akan wannan abin da ya yi, ya yi laifi ne Tunda haka idan ya yi laifi ne, kar ka ɗauka, ba za ka ɗauka ka ce ya yi laifi ba, domin in ka ɗauka ka ce ya yi laifi, to zai zamo kamar ka wato ka ainihin ka shigar ka ƙara wani abin da ba shi ba ne ba a addini, kuma za ta iya yiwuwa akwai fahimtar malamai a kai, musamman saboda yanayin wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne da babu wuya kaga mutum yanzu ya baka wani fassara kuma watakila akan ɗan abin da shine bai fahimta ba. So wannan insha Allahu ta'ala a taƙaice shine abin da muke ganin ya kamata mu ɗan tattauna da 'yan uwa a wannan zango ɗin dangane da abin da ya shafi ainihin waɗannan kwanaki da falalarsu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa in Allah ya ƙaddare mu zuwa wata shekara mu zamo tare da 'yan uwa mahajjata a cikin wannan aiki albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama kuma za mu yi shi ne tare da 'yan uwa albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu ta'ala a wannan gaba ne bi iznillahi ta'ala za mu dakata a cikin wannan karatu, kuma in Allah ya kai mu karo na gaba za mu sake saduwa da 'yan uwa albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba mu albarkacin waɗannan kwanaki, Allah kuma ya ciyar da mu gaba albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.